Islam and Muslims TV. Idan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV. Masu kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, Islam and Muslim TV. A yau muna tare da ku a wannan tasha mai albarka, inda za mu kawo maku fatawoyin malamai akan mas'alar ƙarin gashi a musulunci. Shin ya halasta mace ta ƙara gashi bisa ga wanda Allah Subhanahu wata'ala ya bata, ko bai halasta ba, ko ya ya kamata ta sa? Za mu ji daga bakin malamai. Sheikh Aminu Daurawa ya yi bayani sosai akan bambancin ƙarin gashi a musulunci. Shin ya halasta ta ƙara ko bai halasta ba?
Matar aure ta ƙara gashi baya halatta. Mata aure ta ƙara gashi, me za ta yi da shi? In an auro ki baki da gashi, kin ga wani abin ya kalla ba gashi. To me kuma bayan aure, me kuma, wace kwalliya kuma za a yi? So ƙarin gashi bai halatta ba. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine ma wacce ta ƙara gashi. La'anallahu alwasila wal mustawsila. Allah ya tsine ma wacce ta ƙara gashi da wacce ta ƙara mata, duk tsinannu ne, saboda canza halitta Allah ne. Allah ya yi wata da gashi, ya yi wata babu gashi. Mai gashi ta yi kwalliya da gashinta, mara gashi ta yi kwalliya da abin da Allah ya sauwaƙe mata. To amma in ba gashi ba ne ba fa, tunda ya ce gashi kenan, ulu da ake samu mu siyo irin su mara, zaren mara, ai iyayenmu sukan sa mu siyo zaren mara muna yara, suna yin kitso da shi, ko ana nannaɗe gashi, kuma ana samu siyo robar kitso, ko robar kitso da zaren kitso. To in zare ne da mara da ulu, babu komai. Amma in dai gashi ne, sawa'un gashin nan nata ne, sawa'un gashin nan na wata ne, in nata ne aka sake mayarwa, ko kuma a'a na wata ne, kaga na wata ma ya fi hatsari. Sannan na uku kuma, ko na wata dabba ne. Waɗannan uku, da gashinta da gashin wata da na dabba, malamai sun yi ittifaki akan su ne annabi ya tsinewa. Amma idan roba ce fa ko zare, ko da zare da roban nan suna kama da gashi, ai ba gashi ba ne, sun zama roba. Shi kuma annabi caye gashi, nan kuwa ba gashi ba ne. To kaga tsinuwar bata hau kan wacce ta sa zare da roba da ulu ba. So da kan kika yi kwalliya da ulu ko kika yi kwalliya da zare ko da roba, ko da ko yayi kama da zare da roban, to tsinuwar bata hau kanki ba, tunda annabi ya ce. Sannan kuma ya zama ba mannawa kika yi a jikin gashin ki ba, hula kika yi da shi ka dora ka, sai zama wasalu, ba a samu wasalu ba, a samu sha'aru ba. Tunda babu wasalu babu sha'aru, kin ga babu tsinuwa kenan ko? So dole a wacce za a tsine ma sai ta zama gashi ne abin, sannan kuma ya zama kulla shi ta yi a jikin nata ko dasa mata shi aka yi aka. Amma idan ba gashi ba ne, sannan kuma ba manna shi aka yi a jikin wancan ba, a'a, hula aka yi da shi aka sa hular ta kwalliya, kun ga wannan tsinuwar ba ta hau kanki ba. Saboda haka idan ba gashi ba ne, ba a yi wasalu ba, ba a sa gashi ba, babu tsinuwa. Amma an samu wasalu an samu gashi, to tsinuwa ta tabbata. Iza wajadat illa sabata al-hukm, wa iza intafat illa intafa al-hukm. Al-hukm yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Saboda haka abin da annabi ya tsine wa shine wasalu da sha'aru. In an samu wasalu da sha'aru, tsinuwa ta tabbata. Idan ba wasalu ba sha'aru, amma aka samu wasalu ba sha'aru fa, ko sha'aru ba wasalu fa, an yi saɓani. Amma ba wasalu ba sha'aru, an yi ittifaki ba tsinuwa. In an samu wasalu da sha'aru, an yi ittifaki akwai tsinuwa. Amma an samu wasalu ba sha'aru, ma'ana wani abin aka sa aka kulla a jikin amma ba gashi ba ne, ko kuma gashin ne amma ba kulla shi aka yi ba, to wannan akwai sabanin malamai. Kenan matsala uku ce ittifaki: in an samu wasalu da sha'aru, an tsine wa mace. Gashi ne abin, sannan kuma ta ɗora shi a jiki, ta ɗaura shi a jikin gashinta, to tsinuwa ta tabbata. Ba gashi ba ne ko bata ɗaura shi a jikinta ba, tsinuwa bata tabbata ba ittifaƙan. To sai zama gashi ne amma bata ɗaura ba, ko kuma ta ɗaura ba gashi ba ne, akwai saɓanin malamai. Don an samu saɓani mai ƙarfi, a bar abu don a zauna lafiya.
Menene hukuncin mace ta tara gashi wuri guda, ta yi tsawo da shi, ta tara shi ya yi tsawo, ko ta tara shi ya zauna a ƙeyarta ko ɓangaren gefe ko ɓangaren dama? Mai hukuncinsa? Ba kitso ba, a tare gashin a tsefe shi.
Sai a yi cunkus ya yi tsawo, ko cunkus ta baya, ko cunkus ta dama ko ta hagu. Haramun ne, haramun ne jam'u sha'ril mar'ati, mace ta haɗa gashinta min nahiyatin, ta ɓangare guda ɗaya. Ya halatta ki ɗaure rabi a nan, rabi a nan, rabi a ƙeya, kin kasa shi kashi uku ko huɗu ko biyar, ya halatta. Amma ki ɗaure shi duka ya koma baya, a'a. Ko ya koma dama, a'a. Ko ya koma hagun, a'a. Suka ce fa'alal mar'ati an tahtafiza bi sha'ri ra'siha wa ta'tani bihi. Abinda shari'a ta ce wa mace, ta kula da gashin kanta, wa an taj'alhu dafa'ira, ta yi masa kitso, shine dafa'ir. Ba ki bar shi haka wuri guda ba, ki masa kitso, shine dafa'ir. Wala yajuzu laha jam'uhu fawqa ar-ra'si aw min nahiyati al-qafa. Bai halatta ga mace ba ta haɗe gashinta gaba ɗaya wuri guda ko ta sa shi ta ɓangare ɗaya, a'a, sai dai ta raba nan kaɗan, nan kaɗan, nan kaɗan, ta ɗaɗɗaure shi saboda wani uzuri, Allahumma illa larura. To kin ga abun nan da mata suke yi, su tare gashin su ta baya haka, sunansa wai a cuci maza ko waye da sauransu, la yajuz. Sai dai in kitso aka yi wannan, in aka yi kitso wannan babu laifi. Wannan karatun yana da muhimmanci, ba ni na faɗa ba, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi yayi bayani a cikin Majmu'ul Fatawa. Majmu'ul Fatawa mujalladi na 22, shafi na 145, ya ce kama yaqsudu ba'd al-bagaya an wato tadfara sharaha dafiran wahidan masdulan bainal katifain, kamar yadda wasu karuwai a lokacinsa, karuwai ne ke haɗe gashinsu gaba ɗaya su yi mai kitso ɗaya, sai su sako shi su gangaro da shi a tsakanin kafaɗa, ko ta dama ko ta hagu. Yanzu hatta gashinki ki tattaro shi ki zubo shi irin yadda mata suke yi, ki ga rabinsa a ƙirjinta a nan ko kuma nan ɗinsa gaba ɗaya, haram ne, la yajuz. To ke aslan ma waye ce ma ki cire gashinki a gani in ba ga mijinki ba? Amma yau kwalliya ake, ana ma ana hira, ana magana ma, ana ta cire shi haka, ana ta bayyana gashi. Ibn Taymiyyah yayi magana akan wannan, Allah masa rahama. Wani babban malami, Sheikh Muhammad Ibn Ibrahim, shi wannan babban malami mai ba da fatawa a ƙasar Saudiya, ya ce wa amma ma yaf'alu ba'd nisa'il muslimin fi hadha zamani, abin da wasu matan musulmi suke yi a wannan zamani, min farqi sha'rir ra'si min janibin wa jam'uhu min nahiyati al-qafa, su ɗauke gashin kansu su haɗa shi ta ƙeya ko su sa shi ta wato fawqar ra'si, saman kai, kama taf'alu nisa'ul ifrinj, fa hadha la yajuzu lima fihi min at-tashabbuh bi nisa'il kuffar. Me yasa bai halatta ba? Asali matan kafirai ne suke wannan haɗa gashin wuri guda. Malam, jikinsu yayi sanyi fa, an gani? Baka ji masallaci yayi shiru ba, saboda harkar su ce ana yi. Yace matan kafirai ne suke yi, sai yau aka wayi gari matan musulmi suna ta koyi da wannan abun. Kar ku yi. In za ki haɗa gashi, raba shi gida biyu, raba shi gida uku, yi masa kitso. In baki masa kitso ba, to kakkasa shi. Yace matan kafirai suke yin wannan abun. Kuma annabi ya yi bayani akan sifan irin waɗannan mata a hadisin Muslim, ya ce tsinannu ne, la'anannu. Mai tara uban gashi haka cunkus a gefe guda kamar tozar raƙumi, kamar bayan saniya. Raƙumi ba yana da wani tozo a bayan shi ba? Saniya ba tana da wani tozo ba? To haram ne mace ta haɗe gashinta ko ta dama ko ta hagun ko ta ƙiya, yana wannan. Manzo Allah ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma, wasu kala biyu cikin mata 'yan wuta ko cikin mutane 'yan wuta ban gansu ba ni.
Yace a lokacinsa bai gansu ba, bai haɗu da su ba. Qaumun, za a yi wasu mutane, ma'ahum siyadun ka aznabil baqari yadribuna biha nas. Za a yi wasu mutane za su riƙe bulala da tsumagiya mai tsawo kamar jelar saniya. Kun san saniya tana da jela ko? Wannan me kuke cewa jela a baya? Bundi ko? To za a yi wasu mutane da za su suna dukan al'umma.
Atun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo ga annabi a garin Madina. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulallah, inna li ibnatan urayyisan, ina da wata yarinya da aka aurar da ita, amarya ce. Asabatha hasba fatamazzaqa sha'ruha, ta samu rashin lafiya, suman kanta wato ya lalace. Afa asiluhu, ko in nemo ƙarin gashi in ƙara mata saboda za ta tare? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila, Allah ya tsine wa mace mai ƙara ma wasu mata gashi a kansu da kuma matar da ta nemi a ƙara mata gashi. Akwai lafazin da ya zo na hadisin Asma'u, inni zawwajtu ibnati, ta ce, ya Rasulullahi, na aurar da ‘yata, fatamazzaqa sha'ru ra'siha, sumar kanta ya tsitsinke. Idan mace ta yi rashin lafiya, wasu idan sun samu rashin lafiya suna samun matsalan zuban gashi. To ita wannan yarinya gashinta ya zube, gashi kuma budurwa ce, amarya ce. A fa'asiluhu, ko ina iya ƙara mata da wani gashi? Sai manzon Allah ya ce, la'anallahu alwasila wal mustawsila. Akwai riwayar da take cewa wa zawjuha yastahsinuha, afa asilu ya Rasulullah? Fanahaha, sai annabi ya hana ta. Sannan hadisi na biyu da al-Imam Muslim ya kawo a wannan babin shine hadisin Aisha, kanwar Asma'u din, ita ma ta ba da labari, anna jariyatan min al-ansari tazawwajat, an samu wata budurwa daga cikin musulman Madina da ta yi aure, wa annaha maridat fatamarrata sha'ruha, ta samu rashin lafiya, gashin kanta ya zube. Fa'aradu an yasluhu, sun yi ƙoƙarin su ƙara mata gashi. To amma sai tunani ya zo musu, ya kamata su tambayi manzon Allah. Fasa'alu Rasulullah, suka yi tambaya ga manzon Allah an zalika, fala'ana alwasilata wal musawsila. Aisha tace suna tambaya manzon Allah, sai annabi ya tsine ma mace mai ƙara ma wata mace gashin kai da matar da ta nemi a ƙara mata gashi a kanta. Akwai lafazin hadisin Aisha har yanzu, fa'atatin nabiyya faqalat, ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, inna zawjaha yuriduha, afa asilu sha'araha. Mahaifiyar ita wannan yarinya ta zo ga manzon Allah.
Ga fatawa zan kan tambayi lajinar da'ima, permanent committee da ke issuing fatawa a Saudi Arabia, me hukuncin sa irin wannan wig da ake na kamfani ake yi? Sai ce, ma hukumu lubsul mar'ati ma yusamma bil baroka litatazayyana biha li zawjiha? Me hukuncin mata su sa wannan gashin na kasuwa da ake sayowa, wanda ba na mutum ba ne, na kamfani ne, domin tawa mijinta kawa? Fa ajabu, sai malaman lajinar da'iba suka ansa suka ce, yanbaghi li kullin min az-zawjaini an yatajammala lil akhara bima yuhabbibuhu ilayhi. Ya kamata a ce kowanne daga cikin ma'aurata guda biyu, ko miji ko mata, ya yi ma abokin zama ne kawa irin kawar da zai sa shi wannan abokin zama ya je yana so na yi. Wa yuqawwil alaqata bainahuma, kawa irin wadda za ta ƙara ƙarfin alaka tsakanin su. Lakin fi hududi ma abahahu shari'atul Islam, sai dai cikin haddin abin da shari'ar musulunci ta halatta, kada a ƙetare haddi na shari'ar musulunci, duna ma haramatu, wanda abin da shari'a ta haranta. Wa lubsu ma yusamma bil baroka, sa abin da ake ce ma wig, wannan gashin da ake sawa kasuwa a sa attachment ko hula, ba da a fi gairil muslimati, ya fara ga waɗanda ba musulmi ba, su suka fara sa shi. Washtaharna bi lubsihi, su suka shahara da sa shi. Watazayyunu bihi, su suka shahara da yin kawa da shi. Hatta sara min simatihim, har ya kasance alamunsu ne, su ake ganewa da su. A da can kafin jama'an musulmi su kai inda suka kai yanzu, ya ga mai ƙarin gashi mai attachment an san ba musulma bace a da can. Yace har sai da ya shahara gare su kafin ya shigo cikin mu. Falubsul mar'ati iyaha, mace ta sa wannan abin, wa tazayyinuha bihi, ta yi kawa da shi, walau li zawjiha, ko da mijinta zatawa, fihi tashabbuhun bil kafirati, Akwai koyo kafirai waɗanda ba musulmi ba. Wa qad nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an zalika bi qawlihi. Annabi sallallahu alaihi yayi hani ga koyin da kafirai da cewar da yayi, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da wasu mutane yana cikin su. Wali annahu fi hukmi wasli sha'ri, kuma wannan yana ɗauki da hukuncin ƙarin gashi, hukuncin shi ɗaya da ƙarin gashi, bal ashaddu minhu, kai sa wannan ma yafi ƙarin gashi tsanani. Wa qad nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an zalika, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana ƙarin gashi, wa la'ana fa'ilahu, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya la'anci wanda ya yi shi. Wannan yana cikin fatawa ta lajinar da'ima, mujalladi na 5, shafi na 191. An tambayi Bin Baz rahmatullahi alaihi shi ma game da wannan, sai ya ce hal yajuzu lil mar'ati an tasta'mila al baroka, yana halatta mace ta yi amfani da baroka, wa huwa sha'rul musta'ar, shine gashi wanda aka aro, wa zalika, wato wanda ba nata ba ne, aro shi aka yi daga kamfani ko wani abu, wa zalika min ajli zina, wannan saboda kawa ne. Sai ya ce rahmatullahi alaihi, ya ce la yajuzu, baya halatta. Wa ya ce hadha a'zamu min al-wasl, wannan ma yafi ƙara gashi. Wal waslu la yajuzu, ƙara gashi ma da ake na dan adam baya halatta, bale wannan da ake sauwa. Yace wal waslu sha'ri bi sha'ri la yajuzu, ya ce hada gashi da gashi ma kai ne baya halatta, wannan yafi wancan tsanani. Sai ya ce fal baroka ashaddu wa akhtaru. Bin Baz ya ce wannan gashin da ake sawa baroka wanda yake ba gashin dan adam ba ne, yafi tsanani, yafi hadari. Wa qad sabata fi hadisi Muawiya fi sahihi, ya tabbata cikin hadisin Muawiya a cikin sahih, ba shine wanda muka karanta yanzu, hadisin Muawiya da shi muka buɗe babi ko an ja'alaha ra'asan, annahu qala, ya ce inna ma udhibat nisa'u bani isra'ila bima fa'alna zalika, an azabtar da matan bani Isra'ila da aikata haka da suka yi. Fa'alna kubbatan min ash-sha'ri, Bin Baz ya ce sun yi wani hullata gashi ala ru'usihinna, suka dora akan kawunansu. Don haka shi ma kun ji fatawa lajinar da'ima, kun ji fatawa Bin Baz. To amma idan ya kasance cewa lalura ne, dole ne ga matar da gashinta yake faɗuwa gaba ɗaya bata da gashi, wani rashin lafiya ya kama, akwai matan da rashin lafiya ke kama su gashin su ya cire. Ko yau kafin in yi wannan karatun ko in yi wannan karatun, sai da wata kirani tana da wannan rashin lafiyar da ta aza hannunta sai tsoro ya biyo sai ya fito. Masu kansa suna da wannan, aka samu kansa a samu wannan, ba kansa ba ma, don ita ta ce an je kansa an bincika ba ta da kansa. So har yanzu ana ta bincike ba a san wani irin rashin lafiya ke da ita ba. To sai kasance mace ce gaba ɗaya kanta babu gashi, duk ya fita ya wace shi, ina halatta? An tambaye Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahmatullahi alaihi amman akhadhat adwiyatan, wadda ta sha magani, fa addat ila tasaquti sha'ri ra'siha, sai ya kai yasa gashin kanta yana fadowa, aw mu'zamu, ko mafi yawa da duk ya zube. Wala turidu isti'mal al-baroka, ba ta son ta yi amfani da wannan hullar da ake sa ta gashin aro, gashin kamfani, wig, li'annaha tara annaha haramun, domin tana ganin haramun ne, ga ta babu gashi akan ta ya zube, amma dai tana ganin ba za ta yi amfani da wannan ba domin haramun ne. Sai ya ce rahmatullahi alaihi, sai ya ce istimalul baroka bi mithli hadha al-hal alladhi wasafathu, amfani da baroka ga irin wannan halin da ta siffanta kanta cewa gashin kanta ya zube, haifu tasaqata sha'ruha, lokacin da ce gashin kanta ya zube, yana zubewa ala wajhi la yujama'ahu an yauda, yana zube a huskar da ba a tsammani ya fito, watan banda in an jira zai fito, a'a wannan gashin ya zube saboda wata rashin lafiya ta koma kamar namiji, ba zai fito ba. Naqulu, Sheikh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce muna cewa innal barukata fi mithli hadhihi alhali la ba'sa biha, sa irin wannan hulat, irin wannan wig ga irin wannan hali da take ciki to bai da laifi. Li'anna fil haqiqati laysat li idafati tajbil, domin ga haƙiƙa ita ba wai ta sashi ba ne domin ba ƙari ta yi ba don ta yi kyawu, lakin na hali izalati aibin, ta sashi ne domin gusar da aibi, domin kan mace ya kasance kamar wancan ustazun, kaga akwai matsala, ya kasance sol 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 gaba ɗaya, oke kai san ƙone akwai shi baya shi da kai haka kana dariya sai daga akwai shi baya. Yace akwai matsala a gabace da sauko a gabace ko kanta, ya ce akwai matsala, ya ce wannan, ya ce lakin hadhihi almar'a, wannan mace fil haqiqa la tushabbihu alwasila, bata yi kama da wadda ta ƙara gashi ba, li'annaha la turidu an tadhifa jamalan ko tudhifa jamalan, domin ita ba sun take ta ƙara kyau ba, ta ƙara shi domin kyau, au ziyadatan ila sha'riha, ko gashi a ƙari akan gashinta, alladhi Khalaqahu Allah tabaaraka wa ta'ala laha, wanda Allah tabaaraka wa ta'ala ya halatta mata. Wa inna ma turidu an tazila aiban hadatha, tana son ta tafiyar da wani aibi ne da ya auku. Wa hadha la ba'sa bihi, wannan baya da laifi, li'annahu min babi izalati al-aibi. Kun je dake ta maimaita ko don ka wani amfani da fatawa tai, ya ce domin babin gusar da aibi ne. Wannan kusan shine na uku ko na huɗu yana faɗin gusar da aibi ne, la idafatul tajmil, ba ƙari ba ne na kyawu. Wa bainal mas'alataini farqun, ya ce tsakanin matsalolin guda biyu fa akwai bambanci. Domin kaka je ka ce aya ce ana amfani da baroka, sai ya ce maimaitawa gusar da aibi, kuma da ƙarshe sai ya ce tsakanin matsalolin guda biyu akwai bambanci. Wa bainal mas'alataini farqun, akwai bambanci tsakanin matsalolin guda biyu. So wannan shine matsala ta huɗu. Matsala ta farko shine ƙara gashin ɗan adam shi haramun ne bil ittifaqi, na ɗaya kenan. Na biyu, ƙara siliya ko roba ko wani Allah irin su Bin Baz sun tafi, irin Sheikh Abdul Muhsin Abbad duk sun tafi akan harancin duk siliya da waye. Amma dai akwai wanda suka tafi kuma cikin su har masu falala su Sa'id bin Jubair, sai Imam Ahmad bin Hanbal. Haka wannan matsalar mai sauƙi ce, sai dai ka faɗe ta da sabaninta. Irin wannan kuka yi jazmi sheta kamar ta farko, kamar shi kamar ƙarin gashi. Kaga wanda haka yayi wauta kenan, me amfanin karatun? Yanzu ƙarin gashi duk malamai sun yi ijma, sun yi ittifaki akan marmari guda huɗu akan harancin shi. Amma sa na siliya ko waye, duk da ni kaina nake muku gana ina ganin harancin shi, amma kuma in ɗauke shi in maishe shi kamar wancan, an samu matsala. Kamar mutum da ke ɗaukar shafa safa kamar shafa akan hufi, wanda ya ce bai yadda ana shafa akan safa ba sai ya yi meto. Ni na yadda ana shafa akan safa, amma baka taɓa haɗa shi da shafa akan hufi da ijma'i ne, wanda bai yadda ba ya koma khawarij. An sa cikin kutubul aqida, mallamai magabata sun faɗi hadisi 70 ina magana kan shafa kan hufi, amma shafa akan safa hadisi ɗaya ne da ake sabanin inganta shi ko rashin inganta shi. Fatawa ce da Abdullahi Ibn Qayyim ya ce fatawar sahabi 10. Ba za a haɗa da hadisi 70 60 ba, ba za a haɗa da ijma'i ba, ba za a haɗa da matsala cikin aqida ba. Zaka bambance ba komai ba ne. Wani duk da hadisi Albani ya inganta, wani ya ce bai yadda ba sai ya ce ya zama dan bid'a. Hatta ina Alhaji ya shaji dai ne wai bai yadda ba. Zaka yanzu irin wannan matsalar ta wani ya ce bai yadda da cewa sa siliya haramun ba ne, sai ce ba kana da asali daga Sa'id bin Jubair, kana da asali daga Imam Ahmad yayi wannan magana. Amma dai ni na fi fahimtar wancan hadisin da ya ce umumi, amma bai kai tsananin wanda ya ce shi a ƙara gashin ɗan adam ba. Domin in ka mace su ɗaya, ka fahimci duk su Imam Ahmad ɗin da kowa duk ba su fahimta ba, kai ɗaya ka fahimta cewa ba bambanci tsakanin su. So matsala ta biyu kenan, cewa ƙara gashin da ya sahi siliya ko waye, abin da nake ba da shawara kan a saka, na fi fahimta haramcin shi, amma dai akwai masu ganin halascin shi cikin su har magabata. Na uku shine gashi wig wanda ake sai su a kasuwa, a sa attachment, a sa hulla, a sa waye, ko a yi kitso da shi wanda ba na ɗan adam ba. Mun ji fatawar lajinar da'ima akan haramcin shi, mun ji fatawar Bin Baz akan haramcin shi, mun ji fatawar Usaimin akan haramcin shi. Na huɗu shine wadda gashin ta gaba ɗaya ya zube saboda wani rashin lafiya, rashin lafiyar da ba a tsammanin ya fito, ba fitowa zai yi ba. To irin wannan Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen yana ganin halascin sa shi domin sa shi ba don kawa ba ne, sa shi domin gusar da aibi ne. Wallahu ta'ala alam. Ga alama na.